Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا قوم قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 4 a Gregorian kalanda 2023. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Miyatti da ke nan anguwar Bolari kan titin Maitama Yusuf Sule a nan cikin fadar jihar Gombe. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan dai a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid, kuma mun kwana a aya ta 7. Akwai jan da alaran maye wanda muna da sauran aya ɗaya da mu ƙarasa ba. Malam zai sake jawo mana wannan ja sai mu ƙarasa waccar aya. Alarama, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Na'am.
والذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كريم.
Na'am.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم. وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات
Na'am.
ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وإن الله بكم لرءوف رحيم.
Na'am.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض. لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل. أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا. وكلا وعد الله الحسنى، والله بما تعملون خبير. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Mun yi bayani jiya dangane da waɗannan ayoyi tun daga inda Alaramma ya ɗauko "Aminu billahi wa rasulihi" har zuwa kan wannan aya ta kusa da ƙarshe, "Wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillahi walillahi mirathus samawati wal ard", wanda waɗannan ayoyi kusan babban saƙon da suke isar mana shine kwaɗaitar da mu dangane da ciyar da dukiyoyinmu domin taimakawa addinin Allah da agaza mishi da tallafawa al'ummar musulmi. Kada mutum ya riƙe dukiyarsa shi kaɗai da shi da iyalansa, ya ci gaba da amfana da ita, alhali ga mabukata a kewaye da shi, babu tunanin Taimakonsu a cikin zuciyar shi. Wanda wannan malamai suna ƙara ƙarfafa mu akan cewa lallai mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun taimaka da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato hore mana. To aya da ta saura wanda ba mu ƙarasa ta ba ta ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Allah ya ce man zallazi, waye ne wannan, yuqridu Allah, zai ba wa Allah rance, qardan hasanan, rance wanda yake mai kyau, fa yudha'ifahu lahu, sai Allah madaukakin sarki ya riɓanɓanya masa wannan rancen da ya bayar, walahu ajrun karim, kuma yana da wani lada mai karamci mai girma a gurin Allah subhanahu wata'ala. Wannan aya tana nuna mana girma da kuma ƙimar yin alheri ko yin sadaka ko yin kyauta ko taimakon addini, ta yadda Allah ya jingina abin da za ka bayar zuwa ga rance. A ƙa'ida duk wanda zai zo ya karɓi rance a gurinka, to ai kamar yana ƙasa da kai ne, ko ka fi shi wadata, ka fi shi mai samu wala Allah, ko kuma ya zama ya shiga wani damuwa ne, ba wai finsa samu kai ba, amma ya shiga wani yanayi ne da ya kai dole sai ya zo ya nemi rance a gurinka. To sai wannan yana nuna na farko, in har ka yadda ka bashi, to kamar kai ɗin nan ka zama sama da shi, ka fi shi wani abu wanda misali ɗan adam ke tinƙaho da shi. Sannan ka agaza masa a bisa agazawa na rayuwa, ka taimake shi. Wannan sai ya nuna shi ɗin ko kai ɗin kana da wata ƙima a kan idonsa da kuma girma da mutunci. Kowa dai ya san mu'amalar bashi da mu'amalar rance da mu'amalar aro tsakaninmu mu bayi. Wannan wani abu ne da yake nuna wato ƙimar wanda ke yi da kuma yake nuna wanda shi kuma ya zo kamar an fi shi ne. To don Allah ya nuna mana girman abin da za mu yi da kuma ƙimarsa, sai Allah ya jingina wannan rance ko wannan sadaka da wannan kyauta da za ka yi, wato kamar kana ba wa Allah rance ne. To amma malamai suka yi marmaza suka ce, idan Allah Maɗaukakin sarki ya jingina wani abu wanda shi ɗin ya bunƙasa ko ya ɗaukaka daga ya siffantu da wannan, to yana yin haka ne don ya nuna girman abin da wanda zai yi shi ga bayansa. Ina fata an fahimta. Wato rancen ba Allah za ka ba wa kai tsaye mubasharatan ba, a'a. Idan ka bayar, Allah ya ɗauke shi kamar rance ne, amma kuma jingina abin ya zuwa gare shi don ya nuna ma ƙimar abin, amma abin da yake nufi shine ka taimaki bayansa, ka agaza musu, ka tallafa musu, ka ba su wani alheri. To shi kuma ya ɗauki girman abun kamar mutumin da ya zo ya nemi wani rance a gurinka, kai kuma ka ɗauka ka bashi. Ina jin da ya dace a ce ƙwaƙwalwa da fahimta da basira ta hangi girman abun, ta yadda mahalicinka wanda ya yi ka, wanda ya baka duk wani abu na rayuwa, da duk wanda ya yi maka duk abin da kake so, kuma shi ɗin nan ba talaka ba ne, ba mabuƙaci ba ne, amma ya jingina abin da za ka yi masa na alheri zuwa cewa kamar ya roƙi rance ne a gurinka ka bashi. Ya kai a ce ƙwaƙwalwa ta gane girman abun da ƙimar abun da kuma martabar abun. Kuma wannan abun Allah ba a nan kaɗai ya faɗa ba, a cikin Suratul Baqara, Alaramma, Allah ya sake maimaita irin wannan magana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah madaukakin sarki ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, waye zai bawa Allah rance, rance wanda yake mai kyau, rance wanda yake mai martaba, mai kima, fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Allah madaukakin sarki idan ya tashi sai ya riɓanɓanya masa riɓanɓanye wanda yake mai yawa. Ina fata an fahimci magana. Ya riɓanɓanya masa riɓanyawa mai yawa wanda babu iyaka, fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Allah ya ce wallahu yaqbidu, Allah shi yake damƙe dukiya, ya hana ta yalwata, ya hana ta faɗaɗa, ya hana ta bunƙasa, ya hana ta yawa.
Mutum yayi ta nema, Allah maɗaukakin sarki ya hana shi tarawa. Yayi ta wahala, Allah maɗaukakin sarki ya hana shi samu. Yayi ta buɗe masana'antu, amma kullum kuma yana cikin talauci da ƙasƙanci. Wallahu yaqbidu. Allah shi ke tauye ko damƙe ko riƙe dukiya ta ƙiyalwa, ta ƙi ainihin wato samuwa. Wa yabsutu, Allah kuma shi yake shimfiɗa dukiya ko? Ina fata an fahimta. Wanda kaga bai samu ba, Allah ne ya hana shi. Wanda kuma kaga ya samu, Allah ne ya bashi. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, sai ce wa ilaihi turja'una, kuma gare shi ne gaba ɗayan ku za ku koma. A cikin Suratut Taghabun Allah ya ce in tuqridullaha qardan hasana.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم. والله شكور حليم.
In tuqridullaha, Allah ya ce idan kuka bawa Allah rance, ka ji fa Allah yana ta maimaita rance, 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 ka bawa Allah rance qardan hasanan, rance wanda yake mai kyawu, yudha'ifhu lakum, Allah ya ce zai riɓanɓanya muku abin da kuka bashi idan ya zo biyan ku. Ruɓanɓanye mai yawa tun daga nan duniya har lahira, Allah maɗaukakin sarki zai riɓanɓanya muku, ya maimaita, ya ƙara, ya ƙara ninkawa, ya ƙara ninkawa, ya ƙara ninkawa. Banda wannan kuma wa ya gafir lakum, bayan ya riɓanɓanya muku ladan, ya riɓanɓanya muku rahama, ya riɓanɓanya muku alherinsa, sannan kuma ya muku gafara a dalilin kun taimaki addinin Allah, a dalilin kun agaza wa wani, a dalilin kun taimaki wani. Yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun. Allah mai godiya ne. Allah ba butulu ba ne idan ka masa abu ya ki godewa. Dan adam ne zaka mar abu, ka ce turo account, ya turo, ka tura masa kuɗi kuma ya kagara yi maka cewa na gode ko ba dan adam wa yake da wannan tsiyar? Na fata an fahimta. To shi Allah mai godiya ne, in ya saka ka abu kai to zai gode wa aikinka, ya sa maka albarka a cikin abin da kai, ya kuma taimake ka duniyarka da ina da lahirarka. Wallahu shakurun halimun, kuma Allah madaukakin sarki mai haƙuri ne, yana ainihin wato abin nan ɗaga ƙafa akan bayansa idan suka yi masa ba daidai ba. An gane maganar da kyau ko? A cikin Suratul Ma'ida, Alaramma, wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata.
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم وأدخلكم ولأدخلنكم جنات النعيم.
Wala udkhilannakum. Allah madaukakin sarki ya ce wa qala Allahu inni ma'akum, Allah ya ce lalle ni ina tare da ku, la in aqamtumus salata, lalle idan kuka tsaye da sallah, wa ataitumuz zakata, kuka ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuka yi imani da manzannina, wa azzartumuhum, kuma kuka taimake su, kuka agaje su, kuka tallafe su, sannan wa aqartumullaha qardan hasana, kuka ba wa Allah rance rance mai kyau. Kaji waɗannan abubuwa kusan guda biyar zuwa shida. Allah ya ce ni ina tare da ku, amma ga sharuɗana. Wa qala Allahu inni ma'akum, Allah ya ce ina tare da ku ya ku al'ummar musulmi, amma ga abin da za ku yi ya zama ku samu ma'iyyata, ku zama kuna tare da ni a duk abin da ya shafe ku, zan dinga sa hannu ina taimakon ku. Na farko, la in aqamtumus salata, ku tsaye da sallah. Kar ka dinga wasa da sallah. Duk inda ka ji an ce Allahu akbar, to kai marmaza ka bar abin da kake, ka je ka shiga sahu, ka yi alwala maza. Ko bacci kake aka kira sallah ka tashi. Shedan ya danne ka, kai kuma ka mauje shi, ku yi ta kokawa da shi har sai ka tashi ka je ka kayi jam'i, ka yi sallar jam'i. Wannan shine abu na farko, ka yi tsalla yadda annabi yake a yi, sannan ka yi yin ta a cikin jam'i a kan lokaci.
Ina fata ana fahimta. Sai larura wanda ba a iya ba a rasa ba, wanda kuma Allah ya daga kafa akan duk wata larura. In dai larura ce ta amsa sunan larura, wallahi Allah ba zai kama ka da ita ba. Jama'a, ana fahimtar maganar da ke ku? Dan haka la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata, Allah ya ce kuka ba da zakka. Ina masu kuɗi, ina masu dukiya, ku fitar da haƙƙin Allah tun kafin ranar da Allah zai muku lalas da ita a gadon bayanku da gyaffunanku, Allah ya muku azaba da ita. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana waɗanda suke taskace dukiya ba sa fitar da zakarta.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Yaushe?
يوم تحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, wanda suke taskace azurfa da zinare da kayan ƙarau, wala yunfiquna fi sabilillahi, ba sa ciyar da ita dan taimakon addinin Allah, ba sa agaza wa kowa, ba sa yin abin da ya dace da ita ta hanyar fitar da zakkarta ta wajibi da kuma zakkarta ta nafila. Domin sadaka ta kasu kashi biyu, jama'a. Akwai sadaka ta wajibi, akwai sadaka ta nafila. Sadaka ta wajibi ita ne zakka. Wannan dole ne mutum ya yi ta, dole ne ya fitar idan abin nan ta kai nisabi kuma hala alaihal haulu, shekara ta juyo a kanta, to dole ya fitar da ita. Sai abin da ba a rasa mana idan haka kawai rana ɗaya kai kuɗi. Misali, kana zaune kawai sai wani ɗan uwanka ko wani wanda kuka yi hidimar siyasa ko kuka yi hidimar kaza kawai kira ka ya ce ga miliyan 10. To malamai suka ce ba sai an jira ta shekara ba, ita a lokacin ake fitar da zakarta. Kawai sai a ce to a kasa min ita 40, nawa ne miliyan 10? An kasa ta 40 nawa ne? 250,000 ko? Ya ka cire 250,000, ya ka ce to ga zakka jama'a, ni ma na yi kuɗi na fara fidda zakka. Eh to ai dare ɗaya Allah kan yi bature ko? In Allah ya ga dama dare ɗaya sai kai kuɗi wallahi. To suka ce in dai ba irin wannan ba, to dukiya he ta kai nisabi, sannan kuma ta shekara a hannun mai ita, sannan sai ya lissafi kashi 40 sai ya ba da kashi 1. Ina fata an fahimta. In a kayan amfani ne kuma ushiri ko? Idan kuma noman rani ne nisful ushiri, ko ba haka ba? Yawwa, idan amfanin gona ne shinkafa, dawa, gero, masara, to sai ka ba da 1 bisa goman abin da ka noma. Ina fata an fahimta. In kuma noman rani kai, saboda wahalar da ka sha ta bayi, da wahalar da ka sha ta tada janareto ka yi bayi, da wahalar da ka sha ta abubuwan da tun da ba daga sama aka sauke ma ruwan ba, kai, la ilaha illallah, Allah akwai rahama wallahi, Allah akwai tausayi. Wato shi noman damuna ai sauke ma ruwan akai daga sama, don haka ba wata wahala da ka sha wajen me, wajen yin bayi, sai Allah ya ce ka ba da 1 bisa goma. Amma shi noman rani, wala Allah sanda ka sai janareto, ka sai tiyo, wala Allah sanda ka ɗauki ma'aikaci cewa duk bayan awa kaza ka tada wannan janareton ya zuƙo ruwa daga kogi ya mun bayi, zan biya ka. To wannan wahalar da ka sha, sai Allah ya ce to in ka samu wannan amfanin ka raba shi, shi ba 1 bisa goman za ka bayar ba, 1 bisa goman ma idan ka fitar da ita ka sake raba ta biyu, sannan ka ba da rabi, ka mayar da rabin cikin dukiyarka, cikin amfanin gonarka. Nisful ushiri kenan ku. To wannan shine. Dan haka allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi, ba sa fitar da ita dan taimakon addinin Allah. Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu albihir da azaba mai radadi. Wacce rana za a yi musu wannan azaba? Allah ya ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannama, ranar da za a yi musu lalas da ita a cikin wutar jahannama. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, a dinga kona musu gadan bayansu da geffansu na hagu da na dama da wannan dukiya. An gane maganar da kyau ku? Hadha ma kanastum li anfusikum, sai a ce wannan shine abin da kuka taskace wa kanku, kuka ki ku fitar da haƙƙin Allah a ciki. Fadhuqu ma kuntum taknizuna, ku dan mugunyar abin da ba kwa zakka shi. Wallahi jama'a, akwai wanda in sun fitar da zakka fa kawai sai je gina islamiyya da ita.
Zakka ce wanda Allah ya faɗi inda za a bada zakkan nan da waɗanda ya kamata a bawa, duk Allah ya lissafa su mutum 12. Allah ya ce su za a bawa wannan zakkar. Amma wallahi wani sai ya ɗauka sai ya je wani abu da ita, wai shi dai ya yi wa Allah dabara, tunda Allah ya ce dole sai an fitar, to an fitar ɗin, to amma bari ya kalmasa da ita, ya zagaya da ita, ya yi wani abu na amfaninsa kuma. Allah ya kiyaye. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ce la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli, kuka yi imani da manzannina, wa azzartumuhum, kuma kuka taimake su. Wanda taimako kai wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Allah ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ƙa'ida ne a matsayinka na musulmi ka dubi ina kake taimakon manzan Allah, ko dai ta hanyar yaɗa sunnarsa, ko ta karantar da ita, ko ta yin wani abu dai wanda aiki ne na manzan Allah, kai kuma yanzu ka ɗauki ragama kake ƙoƙarin yi. Yaɗa da'awa, zuwa a kira waɗanda ba su gane musulunci ba su musulunta. Idan ba ka da wannan lokacin, ka ɗau kuɗi ka ba wanda suke wannan aiki. Da shauran ayyuka wanda suke bayuwa zuwa ga taimakon addini, shine wa azzartumuhum, kuka taimaki annabawa, kuka karfafi da'awarsu, kuka agaje su, kuka tallafe su akan abin da suke na da'awa. Ina fata an fahimta. Sannan sai Allah ya ce wa aqradtumullaha qardan hasana, kuka bawa Allah rance, rance wanda yake mai kyau bayan kun yi waɗannan abubuwa. Ina fata an fahimta. To idan kuka yi wannan, to ga abin da Allah madaukakin sarki zai muku. Allah ya ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, ni kuma zan kankare muku duk ayyukan da kuka aikata wanda ba shi da kyau. Allah ya ce duk na yafe muku. Wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, kuma zan shigar da ku aljannatai waɗanda ƙoramu ke gudana a cikinta. Khalidina fiha, za ku dawwama a cikin wannan aljannatan. To da Allah me kake nema bawan Allah? Dukiyan nan abu uku kawai za ta yi maka ƙarshen ta. Duk inda dukiya ta wuce abu uku zuwa huɗu, to ta zama shirme a gurin mai ita. Na farko, ka ci ka sha, ko ba haka bane? Na biyu, ka samu gurin kwanciya. Na uku, ka samu abin hawa, ko ba haka ba? Na huɗu, ta ɗinka maka sutura ka saka a jikinka. Banda wannan, me za ka yi da dukiyar? Gida, mota, ci da sha da sutura, sai me? Sai me? Shikenan kawai. A to ai shine har da gurin kwanciyar da aka ce har da aure. Ka ji wani alarama ya ce he aure, ka san sabon ango ne. Allah ya kuɓutar da shi da na dira akan sa bana. To sai Allah ya taimake shi kafin Ramadan ɗin nan ya aure. Allah ya ƙara albarka. To aure yana cikin me? Yana cikin gurin kwanciya duka ai ko? Ina fata an fahimta. To idan mutum ya samu dukiya, iya abin da zai yi kenan. Eh? Innama ad-dunya ta'amun wa sharabun wa manamun, fa idza ma fata hadha fa ala ad-dunya salamu. Haka wani mawaki faɗa. Ina fata an fahimta. Yace innama ad-dunya ta'amun, duniya kawai abinci ne kawai, amma mai daɗi ka zauna ka ci. Wa sharabun wa manamu, ka sha abin sha ka nemi guri ka kwanta. Yace fa idza ma fata hadha, in dai ba wannan a duniya, to fa ala dunya salamu, duniya salamu alaikum, ni garan tafi lahira kuma alheri. Ko ba haka ba ne jama'a? In dai ba ci ba sha ba sutura ba gurin kwanciya a duniya, ya ce kawai gara a tafi lahira a je a shiga aljanna. To ko da su din ma wallahi mu in dai za mu samu aljanna gara mu tafi can, dan na can ya ninka na nan ninkin ba ninkin, ko ba haka ba? Allah ya shiryar da mu. To wannan shine, dan haka ya ce idan kuka taimaki manzannina, kuka agaza musu, kuka bawa Allah rance, Allah ya ce ne kuma zan kafarta muku zunubanku, zan shigar da ku aljannatai wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, wanda wannan alherin ne kuma zan muku, inji Allah subhanahu wata'ala. A wani guri cikin suratul baqara Allah ya ce masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة.
Na'am.
والله يضاعف لمن يشاء.
واسع عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, misalin waɗanda suke cire dukiyarsu don taimakon addinin Allah. Allahu akbar. Allah yana ta tallata mana yadda za mu samu rahama, wasu ba su gane ba. Wallahi tallahi malam, wasu ba su gane ba. Mutum a ce yana da miliyan 100, amma wai mutanen anguwarsu suna layin kunu a azumi. Na rantse da Allah, in ni Allah ya bawa miliyan 100, insha Allahu ta'ala, mutanen layin mu kan wallahi ba za su yi layin kunu ba. In Allah ya yarda. Layin kunu da a azumi ina da miliyan 100. Eh, Malam Buba, Alaramma, tsakani da Allah, me zan yi da su? Kuma za ka ga duk mai irin wannan kuɗin ba shi da wata buƙatar rayuwa fa da bai magance ta ba. In gida ne ba shi da buƙatarsa, in abin hawa ne ba shi da buƙatarsa, haka ne ko ba haka ba? In sutura ne ba shi da buƙatarta, kuɗin makarantar yara ba shi da buƙatar, duk wani ɗawainiya da ɗan adam ke fama da ita shi ba shi da buƙatar waɗannan abubuwan, ya gama da su. To me za ka yi da kuɗin? Yayin banza kawai malam, ka je ka ajiye su kawai suna wahalar da kai, kai ka ƙi kai abin da zai taimake ka a lahirarka. Shi yasa sahabbai malam ba irin mu ba ne. Sai na Abubakar da ke ya san amfanin kuɗi a lahira, idan annabi ya shele ya ce ina taimako, sai na Abubakar sai ya ɗebo duk dukiyarsa gaba sai kawo manzan Allah. Aka tambaye shi mai kabari, sai ya ce taraktu lahumullah wa rasulahu, na bar musu Allah da manzan shi. Saboda me? Saboda ya san amfaninta a can, amma mu nan ba mu sani ba. Sayyidina Umar da ke imanin kala-kala ne, shi kuma sai ya raba ta biyu ya ba da rabi. Yanzu kai miliyan 100 nan ba za ka iya raba ta ka ɗauki 50 ka ba wa Allah ka riƙe 50 ba? Ba zai iya ba. Subhanallah. Ba zai iya ba da 50 ya riƙe 50 ba? La ilaha illa anta subhanaka. Wallahi, wallahi da ya san alherin da zai samu a gaban Allah, wallahi, wallahi, wallahi tallahi da ya ba da duka kuma ya ƙara nemo ƙari ya ƙara bayarwa. Kawai bambancin imani ne. Jama'a kun fahimci magana da kyau ku? Saboda haka Allah ya ƙi cewa masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, sai ce ka masali habbatin, misalin ƙwaya ne, ambatat sab'a sanabila. Idan ka huka gero, aƙalla bai maka zangarniya ba zai maka ƙwaya bakwai aƙalla. Haka ne ko ba haka ba? Zangarniya bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowace zangarniya zaka samu ƙwaya 100 a jiki. To irin gero kama ba sai a samu miliyan 10 ba? Allah ya ko ba haka ba ne Allah ramma? Sai a samu ƙwaya miliyan 10 a zangarniya ɗaya. Allah ya buga misali ne kawai dan kai gaggawar ganewa. Amma in gero ne ko dawa, malam ka dubi kan dawa malam. Wala akwai dawar da na taba shukawa duk kai biyu kwano ɗaya ne Alaramma. Wallahi malam, tana nan har yanzu ina da irinta. Duk kai biyun aka cahe ta ko kwano guda ne. Wasu dumbuza dumbuza malam haka za ka na rantse da Allah. Wallahi malam. To wannan Allah ya buga mana misali ne dan kai saurin ganewa. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah yana riɓanɓanya wa wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim. Ai Allah yalwatacce ne, yana da yalwar arziki da wadata. Kawai masu buƙata yake nema ya ba su. Wallahu wasi'un alim, kuma masani ne dangane da al'amarin da mutane suke ciki. A wani guri Alaramma Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili
الذين ينفقون أموالهم
bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan.
والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم.
Na'am.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari. Kaga waɗannan da suke ciyar da dukiyarsu dare da rana, akwai wanda wallahi ko da daddare ka zo masa neman taimako, in dai yana da hi wallahi zai baka. Shi yasa akwai bayin Allah da na sani, wallahi saboda yadda ake zuwa gurin su neman taimako suke bayarwa, wato har mutane sun mai da su kawai wani ATM na cira, daga wata ya san an mara salari to zai je gurin shi. Ka san su ko mutane suna da matsala, daga sun gano ka mai yi ne to ka shiga tara uku sau uku. To amma mai bayarwa yayi haƙuri, wallahi kar ya damu, wata ran sai labari mala. Wallahi kai haƙuri ka ci gaba da bayarwa gwargwadon iyawarka, kai dai kar ka ɗauki aiki sama da me, sama da ƙarfinka. Kar ka ɗauki abin da za ka yi na alheri ya wuce samunka. Duk abin da ka samu daidai gwargwado ka bayar.
لينفق ذو سعة من سعته.
Na'am.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Allahu akbar.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله
Ba'da usrin yusra. Jazakumullahu khairan. Allah ya ce li yunfiqu zu sa'atin min sa'atihi, wanda duk zai ciyar ya ciyar gwargwadon yalwar arzikin shi, wanda duk zai taimaka wani ya taimaka gwargwadon abin da Allah ya bashi. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda Allah ya takaita mishi arzikinsa ya zama abin da yake samu bahi da yawa, falyunfiq mimma atahu Allah, to hi ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Allahu akbar. Kaga Allah ba zai rena abin da kai ba komai kankanta shi. Karka damu cewa sadakar ta yi kaɗan. Shi Allah ba a bashi kaɗan kuma ba a bashi mai yawa. Amma yare ne barin ma fashin baki. Allah ba a bashi kaɗan kuma ba a bashi mai yawa. Ba a bashi ya ce yayi kaɗan, ba a bashi kuma ya ce yayi yawa. Idan ka bashi koda kaɗan ne, in dai da ikhlasi ka bayar, to sai ya kai ka inda baka taɓa tsammani ba. Kuma komai yawan abin da ka bayar, in babu ikhlasi to ba zai maka amfanin komai ba a gurin Allah. Don haka shi ba a bashi yayi kaɗan ko ba a bashi yayi me yayi yawa. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Sai Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya kallafa wa rai face iya abin da ya bata. Sai yaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Da sannu Allah madaukakin sarki zai ainihin wato kawo sauƙi bayan da ana cikin kunci da wahala. Idan ka je kana tattaunawa da wasu masu kuɗi, wallahi sai ka ji lokacin da suke neman kuɗi sai sun baka tausayi. Mun taɓa yin hira da Alƙasim mai nama, yana faɗa min lokacin da ya fara sai da nama. Wallahi labari yake ba, amma san da ya bani tausayi a lokacin da yake ban labari. Ce haka yake yawo da abin nan, tire ɗin nama a hannun shi haka. Yana bi rumfa-rumfa, na cewa a sai nama. Wani lokaci tsinke uku, tsinke biyar, tsinke 10. Haka in ya je aiki, ya yi aiki a kwata ya ɗan samu, sai ya je ya sara, sai ya je ya gasa, sai ya ɗora akan tire da hannu a cikin kasuwar nan ta Gombe da ka gani, ba wani a wani guri ba. Amma wallahi malam, kafin ya koma ga Allah, sanda Allah mai da hi biloniya ko miloniya. Saboda haka la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. In da kana cikin kuncin nema, wallahi in Allah ya tashi ya daga ma kafa rana ɗaya kawai sai ka ji ka haye. Allah rana ɗaya in Allah ya ce to je ka mun yalwata maka, shikenan kawai. Allah ka yalwata mana, Allah ka buɗa mana irin buɗawar da za mu ci mu taimaki ‘yan uwanmu da danginmu da abokan arziki da addininmu ya Allah. Wannan shine fatan da kullum muke yi, duk arzikin da Allah zai bamu, Allah kada ya bamu arzikin da za mu ci mu kaɗai. Allah ka bamu wanda za mu ci da mu da waɗanda muke tare da su. Allah ka shiryar da mu. Don haka a waccan aya yake cewa alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari, wanda suke ciyar da dukiyarsu bil-laili da daddare, wan-nahari da kuma a cikin dare da a cikin yini har ilau.
Wani za ka ga da safe ya bayar, da yamma ya bayar, da daddare ya bayar, da safe ya bayar, da rana ya bayar, da yamma ya bayar, da daddare ya bayar. Yanzu ya bayar, in an jima ya bayar, gobe ya bayar, jibi ya bayar, baya hana shi in dai zai samu, to wanda suke tare da shi ma sun samu. Allah ka mai da mu irin haka ya Allah, kuma ka sa mu yi dan kai ya Allah, dan neman yardarka ya Allah, dan mu samu rahama a gobe kiyama ya Allah. Kuma wallahi yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba da kyauta baya rage dukiya.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.
Ɗayan fa.
وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
To Allah ya sauwaƙe.
وما يغني عنه ماله إذا تردى.
Allah ya sauwaƙe.
إن علينا للهدى. وإن لنا
Lal akhirata wal ula. Jazakumullahu khairan. Allah madaukakin sarki ya ce fa amma man a'ata, amma kaga wanda ya bayar, wattaqa, kuma ya ji tsoron Allah, ya bayar kuma cikin tsoron Allah, ya taimaka cikin tsoron Allah. Allah ya ce fa sanuyassiruhu fa wasaddaqa bil husna, kuma ya gaskata da kalmar shahada, fa sanuyassiruhu lil yusra. Wannan sai mun sauƙaƙe masa zuwa ga sauƙi. Malamai suka ce duk abin da ya shafi rayuwarsa Allah zai dinga sauƙaƙa mishi. Domin rayuwar nan da kake gani ba fa wadata ce take sawowa sauƙin rayuwa ba. Na rantse da Allah wata wadatar bala'i ce. Ka je ka samu mawadatan, in ta rikice musu sukan tunkare musu neme mu. Ka ga mutum malam duk abin da kake nema kai a duniya shi Allah ya bashi, amma ba shi da nutsuwa. Wallahi tallahi duk abin da kai kake ta hari, ya za a samu kaza, ya za a samu kaza, shi Allah ya bashi, amma wallahi bai da nutsuwa. Kai ɗin nan kai yake sha'awa. Na akar makalla ku ba ruwanku. To wallahi ba ruwanmu. Wallahi lokacin da yake cewa ku ba ruwanku nan, da zaka tona zuciyarsa abin da ke damunsa Allah ne kaɗai ya sani wallahi. To wannan shine. Don haka in kana kyauta kana sadaka, Allah yana kwantar ma da hankali, yana saka ma nutsuwa, yana kawo maka ɗauki a cikin lamuranka, yana kaɗe maka matsaloli da damuwoyi. Ta alheri tana yin wannan aikin a cikin rayuwar musulmi. Kuma za ka zama cikin haiba a cikin mutane, mutane sai ta ganin ka kamar wani biloniya, kuma wallahi ba wai wani kuɗin kirki kake da shi ba. Amma yadda za ka ɗan yi wanka ka ɗan fito, sai a dinga ganin kai na fa ku fa masha Allahu. Kuma in mutum ya faɗa haka ce a alhamdulillah, kar ka butulcewa Allah ka ce a a wane. Wallahi in yan amin suka amsa, akwai yan amin. Wallahi malam, akwai wani ɗan uwana da na sani malam, wallahi tun muna yara Allah ya hore masa, amma kullum sai babu yake kira. Kana ta ya karama kallah, wallahi abin sai a hankali, sai a hankali, abin wallahi ba haka yake ba. Kuma yana da shi, wallahi sai Allah ya amsa masa wannan abu. Yanzu har yanzu a cikin rayuwar kunci yake. Na san shi, ya san ni, wala Allah ma ya ji magana nan ya gane da shi nake. To ya zai wa'azi ne ya buyo ta kanshi, ko ba haka ba ne jama'a? Yi dama wa'azi wata ran alaran ma za mu nukurkusa shi ma, wata ran ni ma nukurkusa kaina, haka dama wa'azin ya gada. An gane maganar da kyau ko? Yawwa. Don haka Allah ya ce wa saddaqa bil husna fa sanyassiruhu lil yusra. Sai Allah ya ce wa amma man bakhila, amma wanda ya rowa, wastagna, ya wadatu da iya dukiyarsa, ya ce shi kadai zai ci, wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata da ranar tahin kiyama, ko ya ƙaryata da kalimatu shahada. Allah ya ce fa sanyassiruhu lil usra, wallahi sai mun masa rayuwa mai kunci, ba zai taba zama lafiya ba. To ka ji sakamakon ka ya kai wanda baka son bayarwa. Ashe wannan bala'in da kake ciki kai ka jawo wa kanka. Za mu saka mar kunci da rahin zaman lafiya a cikin lamarinsa, in ji Allah. Allah ya ce wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Me dukiyarsa ta amfanar masa yayin da ya gangara zuwa ina? Zuwa lahira. Me ta masa amfani bayan bai yi aikin da ya kamata yi da ita ba? Inna alaina lal huda, ka sani fa shiriya a gurin mu take, ba a gurin kowa take ba. Wa inna lana lal akhirata wal ula, kuma duniya da lahira mallakar mu ne.
Sai mun ga dama ka zauna lafiya, sai mun ga dama ka samu, sai mun ga dama ka samu rahama. Don haka ka nemi zaman lafiya da mu kawai, in ji Allah, sai ka zauna lafiya. Ina fata ana fahimtar magana. Saboda haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun taimaki addini da iya abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu. To shine yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, qila huwa al-infaqu fi sabilillahi. Abinda malamai suka ce shine ana nufin ya ciyar da addinin Allah gwargwadon iyawarsa, an gane ko? Wa qila huwa an-nafaqatu alal iyal. Wasu malamai suka ce ana nufin mutum ya ciyar da iyalansa, kamar yadda jiya muka faɗa ko hekaran jiya. Wasahihu, magana mafi inganci, annahu a'ammu min zalika, magana ta fi haka faɗi a ce wai abin ya takaitu akan ka ciyar da iyalai kawai. Wa kullu man anfaqa fi sabilillahi bi niyyatin khalisatin, mala yace duk mutumin da ya ciyar da dukiya da niyya wanda take mai tsarki tsakaninsa da Allah, wa azimatin sadiqa, da kuma nufi wanda yake na gaskiya, da khala fi umumi hadhihi al-aya, ya shiga cikin wannan aya kamar yadda muka karanto kwatankwacinta a cikin Suratul Baqara. Kamar kuma Allah madaukakin sarki ya nuna mana kan cewa lalle zai samu wannan. Ina fata an fahimta. Walahu ajrun karim, ay jaza'un jamilun wa rizqun bahirun, zai samu sakamako wanda yake mai kyau da kuma arziki wanda yake bayyananne, ga hinan kowa zai abin nan, zai alfahari da wannan arziki. Wa huwa aljannatu yawmal qiyama, Allah zai bashi aljanna a ranar tashin alkiyama. An Abdullahi bin Mas'ud qala, Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito hadisi yace, lamma nazalat hadhihi al-aya man dhalladhi yuqridu Allah qardan hasana, qala Abu Dahdah. Akwai wani sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ana ce masa Abu Dahdah, dan Dahda, dada da Bahaushe yake cewa, to kaji daga inda ya samu suna. Ina fata an fahimta. Abu Dahdah, dan gidan Dahdah. He zo ya samu manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ya Annabi Muhammadu, la yuridu minna alqarda, yanzu Allah yace yanzu Allah ne yake neman rance a gurin mu. Wato abin ya bashi mamaki, ya burge shi, yace a ce mahaliccinka na neman mai a gurinka? Rance. Wanda yayi ka, yayi abin da kake tinkaho da hiwai, yau hi yazo yake cewa ba ni rance. Abu Dahda abin ya ratsa shi, ya burge shi, yace yanzu Allah ne ke neman rance a gurin mu. Qala na'am ya Aba Dahdah. Manzo Allah ya ce masa imana ya kai Abu Dahdah. Qala arini yadaka ya Rasulullahi. Sai Abu Dahdah ya ce miƙo min hannunka ya manzan Allah. Manzo Allah sai mika masa hannunsa. Qala yace fatana wala yadahu. Sai Abu Dahda ya riƙe hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Qala yace fa inni qad, yace haƙiƙa ni haƙiƙa aqarattu rabbi ha'iti, na ainihin wato bawa Allah rancin shinge na ko kewaye na ko lambuna. Ina fata an fahimta. Walahu ha'itun fihi 600 nakhli, yana da wani lambu, a cikin wannan lambun akwai dabino guda 600, gindin dabino guda 600. Yanzu don Allah jama'a, ko gindin dabino guda 100 ne filin kaɗan ne jama'a? Kai ko guda 50 ne, a ce dabino, tushen dabino ƙwaya 50, gurin ƙarami ne? Balantana 100, 200, 300, 500, har 600. Ya ce na miƙa wa Allah, kuma aka ce duk shekara idan kaga abin da yake fitarwa a dabinon, abinsa ya baka mamaki. Ya ce na ba wa Allah rancen wannan, don haka daga yanzu bar ma ku ji, ai labari bai zo ba tukunna. An gane maganar da kyau ko? Wa Ummu Dahdah fihi wa iyaluha, mahaifiyarsa kanta a cikin lambun aka yi mata ɗaki ta tare da ita da sauran ƙannan shi, ‘'ya'yanta suna tare. Ƙala ya ce, faja Abu Dahdah, sai Abu Dahdah ya zo, fanadaha, sai ya kwarma wa mahaifiyarsa kira, ya Ummu Dahdah, ya ke uwar Dahda. Ƙala sai ta ce, labbaika, amincin Allah da amsawar sai tabbata a gare ka. Ƙala sai ce, ukhruji, fito daga wannan gona, faqad aqarattu rabbi azza wa jalla, na ba wa Allah rancanta, don haka ki tattare naki naki ya ke mama, ki fito a gonan nan. Na fata an fahimci magana. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, annaha qalat lahu, da ya faɗa mata haka, qalat lahu, sai tace masa, Rabiha bai'uka ya Abad Dahdah. Ta ce cinikinka ya yi riba ya kai Abu Dahdah. Ba uwar banza ba ce ba irin uwayen yanzu. Wallahi malam, ka yi alheri ta bala'i, ta ce ma za ta tsine ma albarka. Kuma alheri fa kai fa, taimakon wani kai, amma wai ita ba ta so. Ko babu iyayen da suke fama da irin waɗannan iyayen? Akwai su wanda ba sa so su ga an yi alheri. Ku ji tsoron Allah ya ku uwaye. Fawar da Allah ya ba ku fa akan ƴaƴa, to ku sani kuma su ma kuma suna da haƙƙi akan ku. Haka ne ko ba haka ba? In mutum ya zo zai yi aikin alheri, to ki karfafe shi. Yanzu kin ji uwar Dahda ta ce Allah ya ribatar da cinikinka da kasuwancinka ya Abar Dahda. Dan malamai suka ce zai iya ɗauka jumla insha'iyya ko khabariya. In jumla insha'iyya ne sai ya zama du'a'iyya kenan. Ai rabiha bai'uka, ai Allah madaukakin sarki ya ribatar da kasuwancinka, kamar tamar addu'a ne. An gane maganar da kyau ko? To shine yake cewa wa naqalat minhu mata'aha wa sibyanaha, sai ta cire kayan cikinta, ma'ana kayanta da ta ajiye, wa sibyanaha, da sauran ƴaƴa ƙanana da ta shigo da su gona, duk ta fitar da su. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ku? Ta yarda da kyauta da alherin da ɗanta ya yi da kuma rance da ya ba wa Allah na wannan gona. To bari ku ji sakamakon Abu Dahda. Sai marawaici ya ce, in ji Abdullahi ɗan Mas'ud, ya ce wa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, ya ce wata rana ana zaune sai muka ji annabi na cewa kan min izikin radahin, nawa ne daga cikin izik, wata bishiya ne mai daraja a Larabawa jama'a, to akwai irinta a cikin aljanna, radahin, wacce take da ainihin wato inuwa babba, fil jannati, na ga irinta a cikin aljanna, li Abi Dahdah, aka ce waɗannan bishiyoyin Abu Dahdah ne a cikin aljanna. Na fata an fahimci magana. Wa fi lafazin, a wani lafazi, rubba nakhlatin mudallatin uruquha, nawa na gani daga cikin dabine wanda jijiyoyinsa sun yi nutso a ƙasa. Wasu kuma aka ce suna nufin wato dabino mai nono, ma'ana mai ainihin wato wannan me ake cewa wannan dumbujan dabinon da ake yankowa din, yawa tanka ko kuma me dudu ko dodo, dodo na dabino. Yace nawa na gani a cikin aljanna, wa yaqutun, da kuma durrun, da kuma abin nan ainihin wato a gol, wa yaqutun, da yaqutu, li Abu Dahdah fil janna, wanda aka ce min na Abu Dahdah ne a cikin aljanna. Ga dabino, ga kasan yaqutu, ga kayan zabar daji, ga kayan ado. Annabi ya ce na gansu da ido na, aka ce na Abu Dahdah ne. Yanzu kaga kenan yi wa Allah, ka ba wa Allah rance yana jawowa ka samu aljanna da alherin cikin aljanna. Shi yasa lokacin da Allah ya sauke lan tanalul birra hatta tunfiqu
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Na'am.
وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce lan tanalul birra, ba za ku taba samun nagarta ba, ku taba samun abin da kuke buƙata a gurin Allah ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, har sai kun ciyar daga cikin me abin da kuke buƙata. To akwai Abu Talha yana da wani abin nan, wani lambu ko shi ba, sai zo ya samu manzon Allah ana sauke wannan ayar, sai ce ya Rasulullahi, naji Allah ya sauke wata aya cewa ba za mu taɓa samun abin da muke so duniya da lahira ba har mun ciyar da addini da abin da muke buƙata. Sai ya ce to ina da wani lambu, babu abin da nake so a cikin dukiyata sama da wannan lambu, da aka kashe da ya Rasulullahi na bawa Allah fi sabilillahi. Shi ma lambu ne wanda hatta annabi yakan shiga lambun ya je ya ci abin ciki, ya sha ruwan ciki, saboda yadda lambun ya haɗu. Amma wallahi haka ya ɗauka gaba ɗaya ce ya bawa Allah. Jiya na ji Malam Isa Ali Ibrahim Pantami yana ba da ƙissar Suleiman buna Abdulaziz Arrajihi. Wani bawan Allah ne a ƙasar Saudi Arabia. Mu da ke mun ɗan shiga Saudi Arabia, domin layi lissafi akalla na shiga Saudiya ya kai sau 7 zuwa sau 8. So kusan in ba mu zama 'yan gari ba ma dai, to muna dab da mu zama. Na fata an fahimta.
To wannan bawan Allah shine ya fara buɗe bankin musulunci a Mamlakatul Arabiyyah Saudiya, Ar-Rajihi Bank sunan abun nan, sunan bankin kenan. Kuma aka ce kaf ƙasar Saudiya in banda royal families babu wanda ya kai shi kuɗi duk gaba ɗaya ƙasar gaba ɗaya. Duk gaba ɗaya ƙasar. A 2011, shekara 11 da ta wuce, ya samu kuɗi na fitar hayyaci. Yana da wata gonarsa, lambu ne wanda ake cire duk wani nau'in kayan abinci da ka sani, duk wani nau'in kayan abinci da ka sani. Alwataniya Farm sunan gonar, Alwataniya Farm. Wannan gonar ita take ciyar da kaso 75 na mazauna ƙasar Saudiya a cikin 100. Kaso 75 cikin 100 ita take ciyar da su, saboda arzikin da ake fitarwa a cikinta. Ina fata an fahimci magana. Ka san dai wannan mai kuɗi ne ko? Ko mutanen Saudiya sun kai kusan miliyan 30 da wani abu. Mutum miliyan 30 da wani abu. To a 2011 sai ya tara 'ya'yansa ya ce to shi dama talaka ne, domin wani abin mamaki, shekaru kusan 80 da wani abu da ya wuce, lokacin bai wuce ɗan shekara 21 ko da biyu ba. Sana'arsa shine idan mutane za su shigo Saudiya yin aikin hajji ko umara, da ke galibi da akan jakuna da kuma kan menene dokuna ake shigowa. To yakan tafi kan bodar ƙasar, duk wanda zai shigo sai ya tarbe su, ya musu ishara hanyar da za su bi mafi sauƙi da za su shiga cikin Saudiya. Ina fata an fahimta. Sannan sai ya tafi da kuɗin ƙasar a hannun shi, sai yana canja musu, yana karɓar kuɗin ƙasar su, shi kuma yana canja musu. Har daga ƙarshe da shi da ɗan uwansa suka samu arziki mai yawa, suka zo suka ɗan buɗe irin bureau de change ɗin nan, gurin canja kuɗi hakan nan. Saboda ƙasa ne wanda baƙi suna yawan shiga, so ana samun yawan canje-canjen kuɗi. Ka ji ba dalilin da ƙafa yake tafiya daga cikin Saudiya har boda da ƙafa. Yanzu da Allah da a ce maka daga Gombe ka tafi bodar Najeriya ta Kamaru da ƙafa, aiki ya same ka ko bai same ka ba? To kwatan kwata in ba ka kwatanta haka ba za ka gane girman abun ba. To haka yake takawa da ƙafa ya je shi bakin boda, yana taro mahajjata da masu zuwa umara, yana nuna musu hanya, yana canja musu kuɗin ƙasar, yana karɓar nasu, yana samun riba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya bashi kuɗi. 2011 sai tara ‘ya'yansa sai ya ce to shi dama ɗan talaka ne, ba abin da yake da shi a rayuwarsa. Haka ya taso ba shi da ƙwandala, yanzu kuma ya samu kuɗin da duk ƙasar babu wanda ya kai shi. Kamar ka ɗauki Ɗangote yanzu a Najeriya, ai dai ba wanda ya kai shi kuɗi ko? Misali, ya ce to ba wanda ya kai ni kuɗi a ƙasar, don haka yanzu abin da nake so, ina so yadda na zo duniya ba ni da ƙwandala, zan koma lahira ba ni da ƙwandala. Ya ce ku faɗi duk abin da kuke buƙata a matsayinku na ‘ya'yana da family na kaf. Ya tara su, ya ce kowa ya faɗi abu, salmashi, a nan ne ake salmashi ita. Eh, rabbai duk abin da kake so. Wallahi kowa ya faɗi abin da yake so, ni ina son masana'anta kaza, ni ina son waye kaza, ni ina son waye kaza. Kowa ya faɗi abin da yake so, ya ce duk na baku. Sauran abin da ya saura, ya ce shi kuma gaba ɗaya na sadaukar da shi fi sabilillah. Don haka sai ya buɗe Arrajihi Foundation, foundation na Arrajihi, ya ɗauki dukiyar gaba ɗaya. Malamai suka ce, ko masu tarihi suka ce, a wancan lokaci shekara 12 da suka wuce, ya tura wa a wannan asusun dala biliyan 9, dala biliyan 9, 9 billion US dollars. Haka ya tura wannan foundation ɗin, ya ce duka fi sabilillahi. Wannan gonar tasa ta Alwatsani Farm, wanda muka ce tana ciyar da mutum kaso 75 cikin 100 na 'yan Saudiya, ya ce duk ya ba da ita fi sabilillahi. Yana da university, Arrajihi University for Science and Technology, a garin Qasim Abu Khaira, wani garin su inda mahaifarsa take, ita ce ita ma university, ya ce ya ba da ita fi sabilillahi. Aka ce abin da ya bari wa kansa, set ɗin kaya ƙwaya uku da set ɗin takalma ƙwaya uku. Gidan da yake ciki ma ya ce ya bawa babban ɗansa, amma ya bashi aron ɗaki ya kwanta kafin ya mutu. Kaji man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Ashe har yanzu akwai sauran masu halin sahabbai ko?
Yanzu mun kawo kissar Abu Dahda da kuma waye? Abu Talha al-Ansari. Ashe akwai sauransu har yanzu. To me za ka yi da kuɗi? To Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku, Allah ya fi mana. Wannan jan namu ya ƙare. Gobe in Allah ya da za mu shiga ja na gaba da izinin Allah. Allah ya kai mu da rai da lafiya. Na'am, ina takardar ku, Babu Ibrahim? Na'am. Na'am.
In haɗa maka da na jiya.
Okay.
Ga na yau nan wannan.
To.
Shine nan. Ga na jiya kuma 47.
Na'am. Na'am. To, okay, to. A ‘yan uwa, ga ainihin wato taimakon da aka samu yau. A na farko akwai Adamu Abubakar ya turo mana ₦1,000. Akwai kuma Isa Mijin Yawa ya turo da ₦1,200. Sannan akwai Abdulrahman Yan Baffa ya turo ₦500. Sannan akwai Tasi'u Salihu ya turo ₦1,000. Sannan akwai Ismail Bello ya turo ₦1,000. Sannan akwai Aisha ko Aisu, menene wannan? Abubakar Yahuza ya tura ₦1,000. Akwai Fatima Umar Abdullahi ta tura ₦1,000. Akwai Sha'aibu Musa ya tura naira 2,000. Akwai Ahmadu Adamu Kufai ko Rufai ne? Kufai, Rufai ko? To, ya tura ₦500. Akwai Ibrahim Umar ya tura ₦500. Akwai Muhammad Bashir ya tura ₦3,000. Akwai Abdulkadir Mansur ya tura ₦500. Akwai Hamza Muhammad ya tura ₦1,000. Akwai Isa menene Zarban ya tura ₦500. Akwai Mahadi Lawan ya tura ₦1,000. Akwai Kamal Ibrahim ya tura ₦100. Akwai Abdullahi A Arawa ya tura ₦3,000. Akwai Abdul Musa ya tura ₦300. Akwai Abdullahi Umar ya tura ₦200. Akwai wani ba suna tura ₦1,000. Akwai Ibrahim Abdullahi ya tura ₦1,000. Akwai Abdulrahman POS ya tura ₦1,500. Akwai Abban Sudais ya tura ₦1,000. Abban Sudais nan kullum sai ya turo da dubu. Allah ya saka maka, Abban Sudais. Sauran kuma akwai wanda nake ganin suna maimaitawa, yau su turo, gobe su turo. Kaga idan ka sawa kanka kullun 1,000 a wata, kaga a Ramadan ɗin zaka turo 30,000 kenan ko 29, gwargwadon yawan azumin mu ko. To, sannan ga wani ba suna ya tura ₦500. Akwai Hassan Yusuf ya tura ₦200. Akwai Ahmad Muhammad ya tura ₦500. Akwai Muhammad Shehu ya tura ₦200. Akwai wani bawan Allah ya tura ₦500. Akwai Sale Kamal ya tura ₦300. Babu juyawa ai ko Baba Ibrahim, iya nan shafin ne. To, abinda muka samu total ₦25,700. Zuwa yanzu, zuwa jiya, kuɗinmu ₦147,270. Zuwa yau kuma muna da naira 100,000 gaba ɗaya, kuɗinmu ₦174,900 da naira 70, insha Allahu ta'ala. Muna addu'a waɗanda suka taimaka da wanda suke kan taimakawa da masu niyyar taimaka, Allah ya saka kowa da alheri. Allah kuma ya biya kowa da aljanna. Allah ya ƙara mana lafiya da imani da ilimi mai albarka. Abinda muke nema a gurin Allah na alheri, Allah ya bamu. Wanda muke neman tsari na sharri, Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Za mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu addu'a gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbalan mabruran ya dhal jalali wal ikram ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan karatu da muke da sauran ayyukan alheri da muke, Allah ka biya mana bukatunmu na alheri. Allah ka yaye mana dukkanin damuwoyinmu. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Subhanahu wata'ala, ka shiri ƴaƴanmu, ka shiri matanmu, ka sa musu albarka a cikin rayuwarsu ya Allah. Allah ka sa rayuwa albarka a cikin rayuwar ƴaƴanmu, ka sa albarka a cikin rayuwar matanmu, ka sa albarka a cikin rayuwar iyayenmu, ka sa albarka a cikin rayuwarmu, ka sa albarka a cikin rayuwar ɗalibanmu, ka sa albarka a cikin rayuwar masu sauraronmu. Duk wanda ke sauraron mu ya Allah, ko yake sauraron wani malami na sunna, Allah ka sa albarka a cikin rayuwar shi. Allah ka biya masa bukatunsa na alheri. Duk wanda yake da wata damuwa a wannan guri, Allah ka yaye masa.
Wanda kuma ba shi da ita, Allah ka biya masa duk wata bukatarsa ta alheri. Duk wanda yake da wata buƙata a gurin Allah, Allah ka bashi. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.